Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bidiyo yanda ake hada stress skirt. Ban har ba sai da bari kula a shi ba mu da kwata ba mu da bidiyo yanda ake hada stress skirt. Muna da bidiyo yadda ake yanka stress skirt. Yawa. Da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel din namu mai albarka, to muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan masu so su koyi ɗinki da baki ɗaya daga farkonsa, ko kuma su ƙara ƙwarewa ko su ƙara fahimtar ɗinki, sai su neme mu a 07063797571. Yawa, wannan stress skirt ne kun ga na riga na yanka stress skirt. Ga tsawonsa da tsawonsa, ga hannun inda aka yi wannan alama ta ƙeta ɗin, shine tsawon wannan skirt ɗin inda aka yi wannan alama ta ƙeta. Yawa, wannan skirt ɗin wajen yanka shi na yi amfani da atamfa 29 gida biyu, da shi dai amfani wajen yanka wannan skirt ɗin 29 gida biyu. To haka landin ma zan ɗibi landin ɗina 29 gida biyu kamar yadda na yi wajen yanka shi. Ga shi 29 zan ɗibi gida biyu, ni yadda nake yi kenan. 29 times 2. Yawa, to kun gan shi ne yanzu wanga da shi ne. To farko zan fara cire na gaba. Na gaban kawai zan aza shi a sama ne kamar haka, kawai zan tsaya sama in cire daidai faɗin wanda zai shi. Kun ga kamar haka daga hips, kun ga kamar haka ko? Kun ga kamar haka daga hips. Shi wannan landin ɗin za a mishi landin ne a turn off, turn off za a mishi landin. Zan zo in yanke daidai faɗin da kun ga bakin hips ɗin nan shine faɗin abin zai ishe ni har can ƙasa. Kun ga wannan shine na gaba. Sai na baya su kuma guda biyu, su kuma ga su. Su kuma na bayan ga sunan. Wannan suke nasu ne kowa ya yanka shi. Stress skirt mai tattaba baya ko mai tsaga baya, to haka ake yi. Iya kawai in zai a tattaba za a yanka kyalle a juna shi a juna a nan ne. To kun ga idan mu aza shi ne, kun ga ya bamu ainihin faɗin wancan da muka ɗiba farko. Kun gani ko? Kun gani? Shi kenan. Sai kawai za a zo a yanke a raba su biyu. Nan da ɗin za a yi shi ne a turn off. Ba wai za a kuma kwafi in landin ɗin ba ne, ni ba haka nake yi ba, ni kawai haka nake yi, amma ku kila kuna iya kwafi in suka tsaya kai. To yanzu kun ga wannan yanzu turn off za a yi ko? Yawa, shi ma wannan gefen ga tsawonsa nan. Tun wajen yanka skirt ɗin, da a yanka skirt ɗin za a auna. Shi tsawon skirt ɗin da nake yi tsawon 39 ne. To kun ga daga lamba 1 zuwa 39 shi tsawon skirt ɗina. Kun ga 39 nan ko? Ga shi sai a lankwasa haka. Abin da ya ba yake yi, abin da ba yake yi ba za a lankwasa shi kun ga kamar haka. Sai a yi alama ta ƙeta, nan ma a yi alama ta ƙeta. Za a zo da landin zai zama na turn off kenan. Yanzu kamar haka sai a cire guda. Kawai sai a zo a ɗinka shi a ƙasa. Kun gani ko? Sai shi ma ɗayan za a zo a ɗauko shi ma a ɗora shi kamar haka.
Na baya nake yi. So bayan an yi haka, sai a dawo a take gehen landin kamar haka kenan, kamar haka a zo a take gehen landin. Bari kawai mu je da guda ta bidiyon shi nauyi. To shi ma wancan ɗin haka za a yi masa. Kawai sai a zo a lankwasa wannan shi ma haka, sai a yi nuna, sai a lankwasa a tara ɗin, kun gani yanzu. Sai a dawo daidai wannan ƙeta ɗin ga ta nan, sai a buƙe shi. Kun ga ya tafi kamar haka, kun gani ko? Kun ga yadda ya zo. To sai a zo a ɗinke, don za a yi turn off ɗin shi ne gaba ɗaya. Za a yi irin wanda ba a ganin ɗinki ta kowane gefe. Kun gani kamar haka. Kun gani ko? Kun gani? Sai nan ma a dawo a ɗinke. So kun ga bayan an haɗe ko? To sai a zo a yanke landa ɗin da ya fito gefe gefe. Sai a zo a ɗan yanka a nan, nan ma a zo a yanka yanka. Duk inda adda kwana za a yi mishi yanka yanka kamar nan kenan. Shi ma wancan na gefen ɗayan, shi ma kamar da aka yi wannan haka za a yi masa. Sannan sai a zo a birkita. A sa scissors a ciki a fito da kwalonin ɗinkin nan. Kun gani ko? Yawwa, kun gani ko? Yanzu kawai sai a sa iron a kun ga yanzu ya turn off ko? Kun ga turn off. Babu lahi yanzu. Yanzu wata gefen shi da an haɗa shi za a ɗauko su. Misali yanzu wannan gefen a ce an haɗa shi, shi ma za a ɗauko shi kawai sai a aza. Kun gane? Eh, an aza sai a fi da shape ɗin zip wajen zip nan kenan. Idan aka zo nan za a ɗinka ɗinkin ya wuce. Idan za a yi tattara baya ne, sai a yanko kyalle tsawon nan da layi da komi sai a ƙara cikin, sai a zo a yi layi layi a yi tattara. Idan ke so ya iya wannan, shi duba cikin bidiyo ɗinmu na baya, akwai bidiyo yadda ake yin straight skirt mai tattara baya. To wanga na baya kenan. Sai shi kuma na gaban, shi ma na gaban shi ma za a zo a take, za a zo a haɗa shi kamar yadda aka haɗa na bayan. Kun gani ko? Sai a kula. Wannan shi ne aka ce ma landing ɗin turn up, turn up kenan. A yi turn up ɗin landing ɗin, babu lahi kenan, ba za a lahi ba. Shi ma za a zo a ɗauka shi kamar haka kenan. Sai a lahi a shi ma a take gehen landing. Afuwan, zan warware wannan ɗinkin saboda zan sa yadi a ƙasa, zan sa yadi a ƙasa. To amma kuma ya kamata ba ma kawai a muku kuma saboda kuma ku fahimta. Amma bayan na riga na yi, kamata a ce yadda ya shigo hannan. So amma yanzu ba dai kawai in ci gaba.
Yadda za a yi ma straight skirt style ƙasa da cordless ko material. Kun ga kamar haka, wannan ƙyata ɗin ita ce ainihin tsawon skirt ko? Wannan ƙyatar. To sai a zo a auna a sa kamar inci 3 ya wuce cikin ƙyatar, kamar bai shigo baya kenan, gashi kamar haka. Sai a ƙara, sai a to daga nan a sa kamar 15, a auna 15, 15 shine inda yadin zai shiga. 15 shine inda daga 15 nan sai a yi alama. Kun gani? Wannan 15 shine inda baki inda yadin kenan zai shiga.
Social media.
Allah ba ni gula. Ina shiga cikin bidiyo. Kun ga sai a ja layi daga wannan alamar zuwa wannan alama.
Bello ya ce ki watsa ka mai.
Allah ya magana sannu.
Ya ce ki watsa ka mai. Bello.
Wani Bello?
Ba Bello.
Ba Bello, ni zan ba su a kama. An shi.
Bello.
Ana jin kuwa. Kun gani ko daga nan? To ga yadi zai amfani da shi a ƙasan.
Ni zan kai wa. To ni ma.
Kai, kai ake musu ake bidiyo Allah. A'a.
Ni?
Kai ka sannu mana. Ba ga da nake yi ba.
To ni ina so in tsari.
Kun ga za a ɗinka shi a nan ƙasa kamar haka kenan, za a ɗinka shi ta sama kamar haka. Idan ƙare kawai sai shi to ƙasa. Za a yi shi ne kamar islanding. Yawwa, kun gani ko?
Na auna ta.
Kun gani ko? Sai a zo a take shi.
Akwai
Kun gani ko? Ana jin kuwa.
Gaskiya ne a bidiyo ɗaukar rai za a faɗa. Ina so ga wasu sanyi.
To kun ga yanzu an riga an gama siya, yanzu kawai sai a ci gaba da yin landing inda aka fara. Yanzu bayan sai kawai a tana shi kuma ta bige kenan. Kun gani ko? Kamar haka kenan. Sai a zo a fara tsinkawa. Kun gani ko?
Na? Ta ƙare.
An gani?
Daidai inda ake da
Na san dai yanzu wanda ke ɗinki yake yi ya riga ya fahimci me ake yi kuma yadda ake haɗa shi wannan straight skirt, wanda ba mu bidiyo yadda ake yin shi ba sai yau. Yin shafin kuma kamar finishing ɗin skirt ɗin yadda ake yin na skirt 8 pieces shi ma haka ake yi. Sai dai shi faɗin gwiwa Faɗin wajen gwiwa shine faɗin ƙasan skirt ɗin. Kun gane? Faɗin wajen gwiwa, ma'ana bayan an cire hips an shigo kwana daidai gwiwa. Kusa idan skirt 8 pieces ne, wajen gwiwan za a fita ko? To shi ba za a fita ba, kawai za a je straight ne har zuwa ƙasa. Shi ake nufi da straight skirt. Shi ma za a mishi yanka-yanka da ake yi a nan. Duk inda adda kwana, saboda in an birkita shape ɗin ya fito da kyau. Wannan shine gaban skirt ɗin. Baya mun riga mun muku bayani da ake yin shi. So kun gani ko? Amma wannan bidiyo ya zo ƙarshe. Na san dai duk wanda yake ɗinki yake yi ya fahimci me ake yi.
Ɗan kallo.
Duk da yake fahimci ba ɗinki ne ba. Kun gani ko? Yanzu kawai za a je a sa iron a goge. Shikenan.
A ni dole ne mai guga.
Shikenan an gama.
Akwai wanda ke guga ana biyan sa.
Kun ga yanzu an yi landing ɗinsa, kuma gashi an yi turn up ɗinsa. Kun ga turn up ɗin landing ɗin ko? Yanzu kawai sai a je a haɗe yadda an ka saba haɗe kowane skirt. Yadda muke bayani yadda ake haɗa skirt, nan waist kunkuru kenan, nan hips, nan kuma wajen gwiwa. Abinda da an ɗauko shape ɗin skirt ɗin haka, da an ɗauko shape ɗin shi haka, da ya zo wajen gwiwa, to irin misali ce na a gwiwan ko, to kawai zai straight tsayi har ƙasa. Shikenan. Wannan shi ne ƙarshen wannan bidiyo. Mun gode ƙwarai, sai mun sake sada da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.